Zan iya cewa ni harkar kasuwanci a cikinta na taso. Tunda alhamdulillah, cikin taimakon Allah, na taso na ga ana wani harka a gidanmu. Kuma kafin wannan akwai kakana wanda Allah ya gafarta masa, Alhaji Inuwa Ɗan Gabas. Wasu na kiransa Malam Inuwa Ɗan Gabas. Malami ne amma ɗan kasuwa ne. Kin ga mun gaji kasuwancin tun daga farko. Ɗan kasuwa ne, yana karantarwa karatun zaure, sannan kuma yana kasuwancinsa. Yana daga zaune yana sana'ar, in ban manta ba muna yara, yana sana'ar takarda da ainihin buga ko bangon littafi. Yana rufe littafi bango, ya masa bango in littafi ya yage ko ana buƙata a sake wa littafi bango, yakan masa hikima ta mutanen Hausa, a yi masa bango na kwali ko wani abu makamancin haka. To wannan ita ce sana'arsa. Ya taso cikin sana'a, yana karatu, yana karantarwa. Mahaifinmu ya taso yana karatu a gurin mahaifinsa, ya kuma shiga harkar ainihin kasuwanci, wanda ya shahara ya bunƙasa a cikin harkar kasuwanci. To mu ma haka muka taso muka ga mahaifinmu yana kasuwanci. Ta yanda muna makaranta, in mun dawo daga makaranta akan takura mana akan cewa sai mun tafi gurin da ake sana'a. Kin san yaro yana tasowa wannan lokacin yana ganin yana daga makaranta abin da yake buƙata ya je ya wasa ko ya je wasu abubuwa tare da abokai ko ya ga wani abin na aboki yana jan hankalinsa. A'a, mu sai aka katse mana wannan. Sai aka haɗa mu da daga makaranta kawai sai dai ka tashi ka tafi gurin sana'a. Za ka tashi ka taho, za mu zo nan shago. In muka zo sai a haɗa mu da aiki, ka goge-goge ko ɗauki kaya ka ɗora a can, ko shirya kaya ko jera kaya, ko in kwastoma ya zo a ja hankalinsa akan wani abu. Tun muna yara ba mu sani ba. Ashe hikima ce ta a koya mana sana'ar. Eh, muna ganin kamar wani abu ne a bar mu mu tafi wasa ko ball ko wani abu na da ya shafi yara, duk suna can suna wasan su. Mu kuma an ɗauko mu daga makaranta, in kana daga makarantar boko sai islamiyya, daga islamiyya kana dawowa sai ka taho nan, kaga an shagaltar da kai. To haka muka taso cikin kasuwancin. A wani lokacin ɗan abin da za a baka ma kana ganin an ɗan baka, ashe jan hankalinka ake. Tunda an baka zaka ji zuciyarka ta kwanta, ka ɗan samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Hakan Allah ya sa wannan ɗin ya shiga ranmu, muka ci gaba da ainihin riƙe abin da mahaifinmu ya zo da shi, har ya zamanto muna zuwa muka zama cikakkun ma'aikata a wannan shago. Cikakken ma'aikaci da ma'aikacin gida da wanda yake na waje, duk matsayin ku ɗaya. Wani ma na wajen da zai fi ka aiki sai fi ka ɗaukar salari ko albashi a wani lokacin. Daidai da abin da ka aikata ko kuma iya gudunmawar da ka bayar a gurin, iya aikinka, iya kuma kuɗin da za a ɗauka a baka. Idan kuma ka samu matsala ko kai latti a wani lokacin, ba zan manta ba, akwai lokacin da idan ka zo kai latti ko kai fashi baka zo ba, sai a cire wani abu a cikin kuɗin da za a baka. Duk hikima ce ta a koya maka mai riƙo da kanka kuma ka dogara da iya abin da za a ɗauka a baka. Eh, zan iya cewa kenan a taƙaice, kasuwanci ni gaskiya a cikin sa na taso. Eh, tunda abin da muka taso muga ana a gidanmu kuma aka ɗora mu akai, aka tilasta mana sai mun je. Alhamdulillah.